Wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13 kenan ko ga watan 10, shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya mun tsaya ne da bayani a ƙarshen aya ta 103, kuma a kanta za mu tashi da izinin Ubangiji. Akwai mai tambaya na farko da yake cewa ka taɓa yin bayani dangane da sayar da mashin, ka ce idan sana'ar mutum, wato shine mai sayarwa, bai kamata bai bambanta kuɗinsa wajen siya kai tsaye ko bashi, amma idan ya saya ne don ya ci riba babu laifi, wato wanda ba sana'arsa ba ne sayar da mashin ɗin. Ban tsammanin ni ne wannan maganar, ban taɓa yin wannan maganar ba, ko dai kai ka ji ka fahimci hakan ba haka na faɗa ba, wallahu alam, ko kuma na faɗa na manta. Amma dai abin da na faɗa a jiya dangane da farashin haja ya zanto an bambanta tsakanin kuɗi hannu da bashi, wannan ita ce fahimtar da nake kai har ya zuwa jiya har ya zuwa yau, cewa bai halatta ba. Ko musamman ita wannan wadda muka yi bayani ta jiya, ai ba ciniki ne kawai na mashin kaɗai ba, idan ka lura ciniki ne haɗe da bashi, wanda ba a haɗa ciniki da bashi wuri guda. Yana da siffofi na haramci da damar, zai shiga cikin bai'a ta nufi bai'a, zai shiga cikin bashi da sharaɗi ko ciniki da sharaɗi. Domin mutum ne ya sayar maka da mashin ₦105,000 bisa ga sharaɗin za ka biya shi cikin wata 7, kuma kullum za ka bashi 500. Wannan maganar kullum kullum ɗin a nan matsalar take, don yau da gobe sai Allah. In gobe akwai, jibi babu, in yau akwai, wata rana babu, wata rana ya iya samun 1,000, wata rana ya iya fita bai samu ko kobo ba, kuma kullum sai ya baka. To da haka a nan matsalar take, babu tausayi ko rahama a cikin irin wannan cinikayya. Ina son kai mun bayani dangane da wannan matsalar. Mutum da ya mutu ba shi da kowa sai mahaifiyarsa da 'yan uwansa waɗanda suke uba ɗaya da kuma waɗanda suke uwa ɗaya. To yaya za a raba kuɗin da ya bari? Wato misali ya bar kuɗi kamar miliyan 3. Idan mamaci ya mutu ya bar mahaifiyarsa da 'yan uwa waɗanda suke uwa ɗaya da 'yan uwa waɗanda suke uba ɗaya, wato su kaɗai ya bari, bai bar mahaifi ba, bai bar 'ya'ya ba. A nan ita mahaifiya za a ba ta kashi 1 cikin 6, kashi 1 cikin 6, sudusi kenan. 'Yan uwa waɗanda suke uwa ɗaya, idan mutum ɗaya ne kaɗai za a ba shi sulusi, wato 1 cikin 3. Idan ko sun kai biyu, a sudusi kai, idan mutum ɗaya ne, mace ko namiji, za a ba shi sudusi. Idan ko sun kai biyu zuwa sama, to za a ba su sulusi, 1 cikin 3. To a lokacin nan sai ‘yan uwa wanda suke uba ɗaya sai su zanto al'asaba, wato su asibuna ne, ba su da wani farali a cikin gado, wato abin da ya rage sai a ba su su raba a tsakaninsu. In maza ne kaɗai daidai wa daida, in mata ne kaɗai daidai wa daida, in maza ne haɗe da mata, lizzakari mislu hazzil unsayin. Ashe kenan wannan miliyan 3 sai a kasa. Mijinta ne ya sake ta take cikin haila kuma bai kafa shaidu ba, sakin yayu? Zance mafi inganci, duk wanda ya saki matarsa cikin haila sakin yayu. Shi sakin sunansa at-talaqul bid'i, kasancewar mutum ya saki matarsa tana haila. Amma hal huwa waqi'un am ghairu waqi'? Zance mafi inganci at-talaqu fil hayd waqi'un. Dalilin da yasa suka ce saki a cikin haila, duk da wanda yayi ya sabawa annabi, amma sakin yayu, shine hadisin Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar: murhu falyuraji'iha.
Ka umarce da maganganu da hujjoji wanda Ibn al-Qayyim ya baje kolin dalilai akan mas'alar tare da abin da take kishiyarta cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Dan haka wannan saki yayi. Hukuncin wanda ya mafarki da rana a cikin azumin watan Ramadan, wato ya mafarki kuma har ya fitar da mani, idan ya farka kawai sai ya yi wanka dan ci gaba da ibada, amma azumin sai na nan ba abin da ya shafe shi. Mafarki baya kare azumi sai in mutum ya yi jima'i ne da mace da rana. Hukuncin man goge haƙora, man goge haƙora babu laifi dan kayi amfani da man goge haƙora, domin kana yin amfani da aswaki kuma ya halatta, kuma a cikin aswaki akwai ɗanɗano, amma ai baka haɗewa, idan ka tauna yawo ya taru furzarwa kake yi. To haka man goge haƙora akwai ɗanɗano, amma ai baka haɗewa, lokacin da ka kawar da dattin sai ka zubar da shi. To haka ruwa da kake kurkure baki ai shi ma yana da ɗanɗano. Da haka idan mutum ya ce man goge haƙori na karya azumi ko yin aswaki na karya azumi, doriya akan cewa baya da wani dalili da zai iya kafa hujja da shi a shari'ance, to kuma yana nufin ruwa ma idan an kurkure baki yana karya azumi. Domin idan ka ce ai suna karya azumi, sai ka ce ai ruwa mutum ya sa ne a baki bai haɗe ba, sai a ce to ai shi ma mai aswakin ba haɗe waye ba, shi ma mai man goge haƙori ba haɗe waye ba. Da haka waɗannan ba sa karya azumi. Tafiyar da ake yi mata kasaru, tafiyar da ake yi mata kasaru ita ce dukkan tafiyar da za ta ansa sunan tafiya, wato a bambanta ta da zuwa unguwa. Domin lafazin as-safar kamar yadda malamai suka ce laysa lahu haddun la fil lugha wala fi shar'i. Shari'a bata iyakance wata tazara ba, wani distance da za a ce sai tsawon tafiya ya kai kaza za a ce mata tafiya. Haka lugar larabci idan ka koma ba iyakance wani distance ba da za a ce wato tafiya, sai aka koma zuwa ga urfi. Urfi shine al'adar mutan gari. A al'adance mazauna garin Maiduguri, idan na tashi daga Damboa Road na je Bulunkutu, na yi tafiya ko na je unguwa? Na je unguwa. Idan na tashi daga Maiduguri, daga nan cikin wato Damboa Road, sai na je barikin soja na Mai Malari, na yi tafiya ko na je unguwa? Amma idan na tashi daga nan na tafi Konduga, na yi tafiya. Idan na tafi Bama, na yi tafiya, ba unguwa na je ba. Daga nan zuwa Bama zan yi ƙasar kenan. Dan Bama zai zo Maiduguri kuma zai ƙasar kenan. Kaga kilomita 70 ne ko nawa makamancin haka. Mutumin da yake zaune cikin garin Kano ya tafi Kurna Asabe, ya je Rijiyar Lemo, duk wannan sunan shi ya je unguwa. Ya je Multara, ya je Dawanau, duk sunan sa ya je unguwa. Amma da zaran ya tafi Gwarzo kilomita 70, kaga ya yi tafiya kenan. Da zaran ya tafi Kura, da zaran ya je Tudun Wadan Ɗan Kade, duk wannan ya yi tafiya kenan. Mutumin da ke zaune a Kaduna, yana cikin garin Kaduna, sai ya tafi Malali daga wata unguwa, daga Tudun Wada ya tafi Malali, a'a daga Malali kuma ya je Tudun Wada, a'a daga Ala Aqilu kuma shikenan ya je Kawo ko ya je unguwar Kaji, duk sunansa ya je unguwa. Amma da zarar mutumin Kaduna ya zo Zaria, ya yi tafiya kenan. Mutumin Zaria ya je Kaduna, ya yi tafiya kenan. Ina fata an fahimta. Da haka tun da ya yi tafiya zai ƙasar kenan. Wato akan bambance ne tsakanin tafiya da zuwa unguwa. Wanda ya yi jima'i mani bai fito ba, shin akwai wanka a kansa? Eh. Abin da ke wajabta wanka idan mutum ya yi jima'i da mace, matuƙar gabansa ya shiga cikin gabanta ko da ba mani, to shikenan wajabal ghusl. Izaltaqal khitanani wajabal ghusl. Lokacin da gaba ta haɗu da gaba, ko da mutum bai mani ba, wajibi ne wanka ya hau kansa. Kun fahimci wannan? Sannan kuma idan mutum ya yi wasa da ita ba tare da jima'i ba ko mani ya fito, kuma nan ma kuma wanka ya hau kansa. Dan shi saduwa ko da ba mani wajibi ne a yi wanka. Ina fatan kun fahimta. Kuma da mutum ya yi jima'i ko da bai fitar da mani ba, inda azumi ne kuma azuminsa ya karye kenan, kuma kafara. Ta kwanciya da shi mijin kamar ta kwanta ne da mahaifinta. Ta yi ta'addanci a cikin rantsuwar da ta yi. Amma ita mace ba ta iya wa miji zihari. In shi ne ya kwatanta ta da mahaifiyarsa, to ya yi zihari kenan, sai kafara ta hau kansa. Amma ita waye ba ta yancin ta yi zihari? Allah ta yi wallazina yuzahiruna min nisa'ihim. Yuzahiruna, kaga wawun dan nan li jama'ati zukur, yuzahiruna min nisa'ihim, ba allati yuzahirna min azwajihinna ba.
Babu wannan. Mace ba ta da ikon ta wa miji zihari, miji ne ke wa mace zihari. Wannan magana da ta yi, ta yi magana ta banza, ta rashin ladabi, ta rashin kirki, bai dace ba. Amma ba za a ce ta yi zihari ba, kuma ba za a ce kuma shikenan ta zama haramun auren mijinta ba. A yanzu dole ne ta ansa buƙatar mijinta idan ya neme ta, kuma kafarar rantsuwa ta hau kanta kenan. An gane ku? Hukuncin sallah a gaban liman, mutum ya bi liman sallah a gabansa. Zance mafi inganci baya da sallah, sai in akwai larura. Kun gane ku? Bin liman za a bi bayansa ne, babu laifi ka jeru da shi, amma ka zarce ta gabansa ka bi sallah sai fa in babu wuri a bayansa, larura. Wannan abin da malamai a mazhabar Malikiya suka ce sai in larura ta sa to babu laifi. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ba da fatawa cewa idan larura ta sa babu wuri a bayansa sai ta gabansa to babu laifi. Ya halatta mai azumi ya haɗi magani ba tare da ruwa ba? Bai halatta ba. Domin idan ka haɗi magani ko babu ruwa, a ba ka iya haɗiyar loma tuwo ba babu miya? Ba ga wani ba. Kaga ai azumin da ya kare. Ya halatta mai azumi wanda yake da cutar asma ya yi amfani da inhaler, wato maganin da masu asma suke fesawa suna zuƙarsa ta baki? Fatawar malamai ta kai ta komo a kai. Na yi ta nazari da bincike, wata rana in ce ya halatta, wata rana in yi tawakkufi, amma dai ƙarshen bincike na abin da ya kai ni bayan nazari na da kuma abokanan karatu na da na tuntuba ta hanyar waya game da waɗanda suke nesa, shine inhaler ba ta karya azumi. Dalili a nan gurin, mun nemi agajin likitoci ta wannan ɓangare. Likitoci sun tabbatar da cewa ita inhaler ba wai ciki take shiga ba, ƙofofin numfashi ne suke toshewa. To idan aka shaƙe ta sai ta taimaka wajen buɗe, sai iska da ke ɗauke da sinadarin sai yin allura baya karya azumi, sai in allura ce wadda aka yi ta a madadin abinci. To waɗannan su ne tambayoyi. Baya ga haka akwai saƙonni masu tarin yawa na text da na samu tun ina kirgawa har na kasa kirgawa, tun ina ajiyewa har memory ɗin wayoyi na suka cika. Waɗansu ɗin na riƙa gogewa. Na samu text daga farkon azumi zuwa yanzu ya kai 119. Waɗansu daga Kano, waɗansu daga Sokoto, waɗansu daga Zamfara, waɗansu daga Katsina, waɗansu daga Bauchi cikin gari, waɗansu daga Alƙaleri, waɗansu daga Funtuwa ba cikin garin Katsina ba, waɗansu daga Kaduna, waɗansu daga nan cikin Maiduguri, waɗansu daga Gamboru, waɗansu daga Bama, waɗansu daga wurare da dama. Dukkaninsu maza da mata da yan uwa da abokanan arziki suna da yi mun fatan alkhairi, kuma suna nuna cewa suna sauraron wannan tafsiri na azumi, kuma suna addu'ar fatan alkhairi ga dukkan wanda ya zama sanadin su saurari tafsirin ta kowace kafa. To su ma Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah sa mu da su gaba ɗaya mu tarayya cikin lada. Kuma maganganunku da addu'o'inku ko shakka babu suna ƙara mun gwiwa, kuma ina fatan za ku ci gaba da neman addu'a ta gari. Ni ma kuma yadda kuka nema zan sa ku cikin addu'o'ina na gari insha Allah a cikin waɗannan kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Allah saka muku da alkhairinsa. Wannan kuma yana magana ne akan a faɗawa masu ɗaukan kaset, galibin masu ɗaukan kaset wai kaset ɗin sai kan yi iska, don haka sai su gyara. Wannan kuma yana cewa akwai police station na Ibrahim Taiwo a nan a kusa da Bagaro da ya rubuto. To waɗannan 'yan sandan da ke wannan waje wai sukan fara kame wani lokaci tun ƙarfe 7 na yamma, kuma duk wanda suka kama sai sun karɓi naira 2,000 a wajensa, kamar yadda ya rubuto. Yake so da Allah a ja hankalinsu su ji tsoron Allah, don wannan ya zama zalunci kenan. In har wannan abin da ka faɗa ka rubuto gaske ne, to ko shakka babu wannan 'yan sanda dai ba su kyauta ba. Ko muna fatan jami'an 'yan sanda da abin ya shafa za su yi gyara. An ce wai police station na Baga Road kamar yadda ya rubuto, in gaske ne to, in ba gaske ba ne ba kuma dai huwar mas'ul. Amma dai a ce cikin azumi ƙarfe 7 a kama mutum kuma sai an kwaci 2,000 a wajensa, wannan zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Da haka muna fata rundunar 'yan sanda ta koke ce wata 'yar uwa ɗaliba da take karatu a School of Nursing ta UMTH, wato University Maiduguri Teaching Hospital, Cewa akwai wata doka da aka sa ta dukkan ya mace da ta yadda ta samu juna biyu, to za a mayar da karatunta baya da wata 6. Wannan yake sa da yawa daga cikin ɗaliban wannan mata masu aure suke zubar da ciki, don kar hakan ya kawo musu jinkirin karatunsu. Ta ce kuma gashi galibin ɗaliban da suke karatu ɗin da ya musulmi mata ne waɗanda suke na aure da kuma waɗanda suke shirin yin aure. Saboda haka take kira da a yi magana ga shugabannin da abin ya shafa, wanda kuma akwai musulmi a cikinsu, su ji tsoron Allah su gyara wannan doka, tunda dai babu wani abin da ya wajabta ta. Kin ji dai mun karanta takardarki, ko muna fatan su waɗanda abin ya shafa sun ji, ko wanda in ya ji zai faɗa musu. An ce School of Nursing, University Maiduguri Teaching Hospital, wai a nan wannan dokar take. Muna fatan za a sassauta wannan doka domin a baiwa mata musulmi damar su yi karatunsu, musamman waɗanda suke masu aure kuma sun sami izinin mazajensu ko 'yan uwansu. Amma a ce dan saboda ki yi karatun ke ya halatta ki zubar da ciki, bai halatta ki zubar da ciki ba. In kin zubar da ciki kin saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma muna kira ga shugabannin da abin ya shafa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su gyara wannan doka. Wannan kuma wata takarda ce shafi 2 ta wani Mr. Yunusa, har ya rubuto telephone number ɗinsa. Ya ce shekara, cikin harshen Turanci ya rubuta shafi 2, ya ce shekara 2 kenan yana sauraron wannan tafsiri ta hanyar kafofin watsa labarai, amma shi ba musulmi ba ne. Yanzu ya gamsu 100% zai shiga musulunci, amma yana son in ba shi lokaci da wurin da za mu haɗu. To lambar wayar da ya bugo, na buga, na buga, ban same shi ba, amma na rubuta masa text, na ba shi lokaci da inda za mu haɗu. Bayan mun haɗu kuma na dawo in faɗa muku labari. Wannan kuma wani ɗalibi ne da yake bayyana takaicinsa da ɗalibai musulmai suke ciki, musamman a nan arewacin Najeriya da kuma musamman nan yankin jihar Borno da Yobe. Ya ce shi iyayensa ba su da ƙarfi, ya kammala makaranta, alal aƙalla yana da credit wajen guda uku, distinction ka guda uku, credit wajen guda biyar. Ya cancanta ya samu admission a university, amma aka ki ɗaukansa saboda iyayensa talakawa ne. Wannan ta sa dole ya bar jami'a ya je karatu a Ramat Polytechnic. Bayan ya kammala kuma ya zo yana neman aiki kuma wurjan. Idan daga ganin takardar kai ka ce yana kuka ya rubuta ta. Na tausaya masa ƙwarai da gaske, yana magana ne da yawun ɗalibai yan uwansa. Akwai waɗansu ababai a cikin takardarsa wanda suke buƙatar shawara. Idan har ya ji wannan karatu nawa yanzu, tun da ya rubuto ta ranar 10 ga wata ita takardar tasa, saboda ban samu daman karanta ba sai yau. Dan a yanzu haka cikin tambayoyinku waɗanda ban karanta ba, alal aƙalli za su kai 1000. Takardun suna nan kawai, sai in rasa ma ya zan yi in ɗauke su, sai dai in rintsa ido in zaɓo haka. Wadda ta faɗa hannuna in yi canki, to ya zan yi? To saboda haka idan har ya ji wannan takarda, ya ji wannan bayani nawa, zai iya samu na yau Juma'a ɗin nan bayan shan ruwa, kar ya wuce 8:30 na dare, kar ya kai 9. Idan bai same ni ba yau, sai ya same ni gobe. Haka shi ma dai bayan shan ruwa kamar 8 zuwa 8:30 na dare. Sai in ba shi shawarwari kan waɗansu ababai banda koke-koken da ya dai kuka mai yawa game da shugabanni. Kuma lallai abin da ya faɗa na da dama daga cikin sakacin shugabanninmu, wannan kan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su tuna za a tambaye su wato yadda suka gudanar da mulki ranar tashin kiyama. Kuma akwai wata addu'a da manzon Allah ya mai zafi game da shugabanni. Ya ɗaga hannu a ɗakin Ummu na Aisha, ya ce, "Ya Ubangiji, dukkan wanda ya jibinci lamarin al'ummata, ya shugabance su, in ya yi musu sauƙi sun ji daɗin gudanar da mulkinsa, bai zalunce su ba, ya Ubangiji ka sauƙaƙa masa, ka sauƙaƙa masa, ka sauƙaƙa masa." Sannan kuma ya ce, "Ya Ubangiji, dukkan wanda ya shugabanci al'ummata kuma ya jefa su cikin kunci, cikin halin kakanika yi," ya ce, "ya Ubangiji ka kuntata masa, ka kuntata masa, ka kuntata masa." Kaga wannan addu'a ce mai tsanani, manzon Allah ya riga ya yi ta ga shugabanni. Dan haka wannan sai ya zama wajibi ga dukkan wanda yake shugaba da yake shugabantar jama'a ya sani cewa ga addu'ar manzon Allah a kansa. Kuma manzon Allah dai ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Wannan takardar kuma likitoci ne musulmai, kamar yadda ya faɗa, 'yan postgraduate za su rubuta jarabawa a Ibadan nan da watan gobe, don haka suke buƙatar 'yan uwa musulmi su taimaka masa addu'a a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya ba su jarabawa, Allah ba su sa'ar jarabawa. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ba ku sa'ar jarabawa. Wannan kuma yana son a faɗakar da 'yan uwa musulmi To waɗannan dai su ne Abinda na iya karantawa cikin wasiƙunku, Ubangiji ta Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya ta alkhairi. Sannan kuma dangane da taimako da aka nema dangane da ayyuka na wannan wata mai alfarma, kamar yadda na faɗa a sallar dare jiya cewa an samu kuɗi ya zuwa yanzu wuri na gugar wuri naira 295,000. Amma a cikin wata baiwar Allah mace ita kaɗai ta taimaka da naira 250,000. Mu kuma dukanmu nan wurin, har da waɗanda suke waje da wanda suke kallo a talabijin, mu ko mun taimaka da naira 45,000. Kowa dai ya gani ya san ta yi defeating ɗin mu a wannan, ta ci nasara akan mu a wannan yanayin, sai dai mun yi da gaske. Da haka jibi Lahadi ake sa ran za a kai wannan ziyara. Ana buƙatar kayan abinci, ana buƙatar tufafi. Tufafi kamar yadda na faɗa ba za mu yi dakon tsumma ba, kar wanda ya kawo fasashen riga ko koɗaɗɗen zane. Za mu samu kaya ne na mutunci wanda ke ma kina sa kina jin daɗi, kai ma kana sa kana jin daɗi, sai ka wanke ka goge a linke sai ka kawo, sai mai maka dako don ka samu lada, mu kai inda ya dace mu kai. Wanda kuma zai kawo abinci kuma shi ma ana buƙatar ya kawo. Sannan kuma ɗazu da rana wannan makulli da kuke gani na menene? Wato wani mashin ne kanin mota, dan da ganin makullin yana da kurjini ya fi ƙarfin a ce na mashin ne. Dan hadda remote control kaga da abubuwa haka da sauransu, wani katon mashin ne, ni dai ban taba ganin irin shi ba. Da na duba malejin shi, gudun shi ma 180, kusa da kanan irin babban mashin ɗin nan da ake wa gwamnoni zagi, irin wanda 'yan sanda suke hawa. Dan karere wani bawan Allah ce kar in faɗi sunansa, kawai addu'a ke so ta fatan alkhairi ya kawo, ya ce a baiwa Malam Ɗantani, ɗaya daga cikin malamai da ya sadaukar da kansa wajen zuwa ya karantar da 'yan uwa musulmi a gidan kurkuku tun kafin mai tsarin bara har zuwa bana. Haka ya nassanta ya ce in bashi, kuma ranar Litinin ya je ya same shi ya karɓi takaddun ɗin mashin a hannunsa. Kuma an ci sa'a Malam Ɗantani na nan, don haka bari in bayar dan Allah ya zama shaida, ku jama'a ku zama shaida. Malam Ɗantani, bismillah. A sai mu gaisa tukuna. Allah saka da alkhairi. Mashin din yana cikin gida wajena, idan an tashi zan bashi, yanzu na bashi mukullin. Wani katon mashin da sunan shi Simba. Kai daga jin Simba ka san ba ɗan kankani ba ne ba. Wannan ba Allah, Allah saka mana da alheri, Allah yawaita mana irin su. To za mu tashi kamar yadda muka faɗa kan aya ta 103. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلموا
خذ من أموالهم. خذ من أموالهم، ذاك ميتا.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Ubangiji ya ce khudh min amwalihim sadaqa, khudh ka karɓa, min amwalihim daga cikin dukiyoyinsu, sadaqatan, wato ka karɓi sadaka, abin nufi ka karɓi zakka. Lafazin amwal jam'i ne na kalmar mal, abin da kuma ake nufi da mal shine kullu shay'in zu qima, dukkan wani abu wanda yake da kima, wanda yake da daraja, shi ake nufi. Kaga da riga da hula da agogo da takalmi da zoben hannu da sarƙa ta wuya ta mata da ɗan kunnensu da dukkan waɗannan sunan su mal, domin abu ne mai kima. Sannan da tumaki da awaki da shanu da raƙuma, gidaje da fulotai, sannan kuma da haja ta kasuwanci, dukkanin su mal. Allah ce khudh min amwalihim, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaqatan, sadaka ta musamman. To wannan amwal sai manzon Allah ya iyakance irin dukiyoyin da ake fitar musu da zakka da wanda ba a fitar musu. Wato dai dukiyoyi da ake fitar ma zakka, na farko akwai dabbobi. A cikin dukkan dabbobi ba a yin zakka sai dabbobin da ake kira al'an'am, wato tumaki da awaki da shanu da raƙuma, waɗannan kaɗai ake fitar da zakkarsu. Amma idan mutum yana da dawakai, yana da jakai, yana da alfadari da sauran dabbobi, yana da tantabaru da kaji, yana da zabi, dukkan waɗannan babu zakka a kansu.
Sai dai fa in mutum yana da su ya sayar sun zama kuɗi, to sai fitar da zakkar kuɗi. Amma a dabbobi waɗannan kawai ake fitar da zakkar su, waɗannan guda huɗu. Daga nan gurin sai abin da ya shafi kuɗi. Kuɗi kuma shine zinari da azurfa ko duk abin da zai karɓi ma'anar kuɗi, kamar nairori, kamar daloli, kamar sterling pound, kamar sefa da sauransu. Dukkan waɗannan suna cikin amwal. Waɗannan akan kimanta su ne da zinari. Idan sun kai zinari wato ainihin 20, dinari 20, to kaga kenan za a fitar musu da zakka ko dirhami 200, dinari 20 ko dirhami 200, ko kuma nauyinsu ya kai gram na tsantsar zinari 85. Duk abin da zinarin da ya kai haka, to sai a kwatanta kuɗin da za su iya sayansa. In kuɗin da za su iya sayansa kenan za a fitar masa da zakka zuwa sama. Ma'ana dai zakkar kuɗi. Daga nan sai zakka ta amfanin gona. Amfanin gona kuma akan fitar da zakka ne ga abu idan ya zanto muqtat muddakar. Idan an ce muqtat, abin da ke kayan abinci ne. Wannan dan a ware kayan marmari, lemo da ayaba da gwanda da kankana da ɗata da gawasa da ciri da duk waɗannan ababen babu zakka a kansu domin kayan marmari ne. Haka abarba kayan marmari ne, lemon tsami, yalan bello duk kayan marmari ne. Ina fata an fahimta. Amma abin da ya shafi alkama da shinkafa da wake da gyada da gero da dawa da maiwa, dukkan waɗannan za a fitar da zakka a kansu domin kayan abinci ne. Abu ya zama kayan abinci, bayan kayan abinci ya zanto muddakar, a iya taskance shi a sito bai lalace ba. Kaga a nan ko da abu kayan abinci ne, in ba za a taskance shi a sito ba, babu zakka a kansa. Yanzu kamar abin da ya shafi doya, ya shafi makani ko gwaza, wato kaga wannan babu zakka a kansu. Dankali ko na gida ko irin wanda muke cewa dankalin turawa, dukkan waɗannan babu zakka a kansu don ba a iya taskance su. Amma rogo wanda za a busar da shi ya bushe, a rinka aunawa mudu mudu ko kwano kwano, a rinka yin buhu buhu, daga ƙarshe a nika shi ya zama gari, a sarrafa shi ta hanyar ɗan wake ko wani abu, to irin wannan rogon akwai zakka a kai. Da tumatiri da tattasai da albasa, duk waɗannan babu zakka a kansu. Amma idan an busar da tattasai ya zama busasshe, an busar da tumatiri, yo ai ya daina ansa sunan tumatiri ma, sunan shi kauɗa a Hausance. Duk waɗannan akwai zakka a kansu domin za ka auna su da kwano, za ka yi buhu buhu ɗinsu. Haka abin da ya shafi barkono busasshensa, ai shi ma ana iya ajiye shi a sito a ajiye zuwa wata kaza ko kwana kaza kafin a sayar, da haka shi ma za a yi zakka a kansa. Kaga kuɗi sai sun kai dinari 20 ko dirhami 200. Tumaki sai sun kai 40, abin da bai kai 40 babu zakka a kai, da su da awaki. Shanu sai sun kai 30, abin da bai kai ba 30 babu zakka a kai. Raƙuma sai sun kai 5, in ba su kai 5 ba wato ainihin babu zakka a kai. Kayan abincin da za a fitar da zakka sai sun kai khamsatu ausuk, kowane wusuki ɗaya kuma shine sa'i 60, 60 so 5, kaga sa'i 300 kenan. Buhu rigiza guda bakwai mai cin kwano 40 40, idan ka noma guda bakwai zuwa sama, abin da bai kai bakwai babu zakka, bakwai zuwa sama shine abin da yake akwai zakka. Khuz min amwalihim sadaqatan. Daga nan sai waɗansu mas'aloli da malamai suke yin saɓani akai, kamar urudu tijara, haja ta kasuwanci. Kana da buhuna da kake sayarwa na gero, na shinkafa, na dawa, kana da katan katan na madara, na sabulun wanki, na man shafawa, shin akwai zakka ko babu? Malamai sun yi saɓani, waɗansu sun ce akwai zakka, waɗansu sun ce babu. Ina fata an fahimta. Da kuma waɗansu mas'aloli waɗanda ba wannan ba, amma dai waɗancan su ne ru'us ababen da galibi aka tafi akan cewa akwai zakka a kansu. Ubangiji ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Lafazin tutahhiruhum na fassara aje cewa ka tsarkake su, wa tuzakkihim kuma dai ka tsarkake su biha da ita wannan zakka din. Wannan ita ce galibin fassara da malamai suke yi, cewa kalmar tutahhiruhum fi'li mudari'i ne wanda fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, wato shine fa'ilin da ke cikin khudh fi'il al-amr, shi ma fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Wato da tutahhiruhum da tuzakkihim dukkan su damirul mukhatab shine fa'ilinsa. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, inda wannan shine fa'ilin idin yadda na fassara, da sai a ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum, ba tutahhiruhum ba. Ina fata an fahimta, tunda khudh talab ne, tutahhir sai zanto jawabu talab kenan. Ina fatan kun fahimta. Ashe kenan ita zakkar hiya allati tutahhiruhum. Ina fata an fahimta. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, karɓi sadaka a wajen su wadda za ta tsarkake su, wato sadakar ita ce za ta tsarkake su daga dattin rowa, Daga mako, daga kyashi. Ina fata an fahimta. Wato sadaka tana tsarkake mutum kenan. Sannan wato zakihim kuma suka ce wannan yana komawa zuwa ga wato ainihin anta kenan, anta allazi tuzakkihim biha, ay bi hadhihi sadaqa. Inna wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, addu'ar ka natsuwa ce a gare su. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Sai Allah ce.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Alam ya'lamu, shin ba su da masaniyar anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, Ubangiji ta'ala shine wanda yake karɓar tuba daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqat, kuma shine wanda yake karɓar sadaka idan sun yi karɓa ya ba su lada, ba wai ya karɓa a matsayin dukiyar ba. A'a, karɓar Ubangiji shine in sun baiwa talakawa sun karɓa ta hanyar da Allah ya yarda da ita, sai kuma Allah ya ba da lada, shaidar shi ma ya karɓa kenan. Wa ya'khudhu sadaqat wa anna Allah huwa tawwabur rahim, kuma lalle Allah ta'ala shine at-tawwab, mai karɓar tuba, sannan kuma shine ar-rahim, mai jin kai game da bayinsa. Ma'ana ya kamata so munafukai da ba sa sadaka, ko waɗansu daga cikin musulmai masu raunin imani da suke rowa ba sa fitar da zakka, ko suna fitar da ita ba ta hanyar da ta dace ba, ya kamata sun san cewa fa Ubangiji ta'ala shi ke karɓan tuba, don haka su gaggauta tuba, Allah zai karɓi tubansu. Ya kamata su gamsu da cewa Ubangiji ta'ala shi ke ba da ladan zakka idan an yi, don haka ya kamata su bayar da zakka, ya kamata su ciyar dukkan wata ciyarwa ta wajibi. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, ya kamata su san cewa Allah ta'ala ya siffanta da karɓan tuba a kowane zamani da kowane lokaci, sannan ya siffanta da cewa shi mai rahama ne, kuma rahamarsa ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa subhanahu wa ta'ala. Mala'ikunsa sun tabbatar masa, suka ce rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Wato ya Ubangiji, ka yalwaci komai ta fuskar ainihin rahama da kuma ilimi, da haka kai gafara ga waɗanda suka tuba. Mala'iku ke roƙan gafara ga wanda suka tuba, da haka sai mutum ya tuba kenan, tuba akwai falala a cikinta. Ubangiji ta'ala ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Qul, ka ce da su, i'malu, ku dai ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, da sannu Ubangiji ta'ala zai ga aikin ku, sannan kuma manzansa ma zai ga aikin ku, mummune za su ga aikin ku. Gani na aikin Allah ana nufin bayyanar da shi a fili, amma gani tun Allah ya riga ya ga aikin da mutane suka yi. Manzo zai gani a ranar tashin kiyama, sauran mummune za su gani a ranar tashin kiyama, ranar da za a fallasa asiri, yawma tubula sara'ir, ranar da za a fallasa asiran mutane. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fi sudur. Dan adam bai san ba me zai faru idan an binciko abin da ke cikin kaburbura, aka tona asirin abin da ke cikin kiraza da zukatan mutane. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. A ranar za a bijirar da ku gaban Allah, babu wata rai da za ta boyu a gaban Allah. Kowane rai da me ya aikata da me ya ce za a bayyana shi a fili, kowa ya gani. To wannan shine ake nufi fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga aikin kuma na Allah zai nuna, wa rasuluhu manzo kuma zai gani, tunda shi zai zama shaida akan al'ummarsa, wal mu'minun mummune kuma za su gani, dan mummune kuma za su zama shaida sashin su akan sashi, kowa ya shaida aiki sai sabon da za a yi wa kowa. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada, da sannu za a maishe ku zuwa ga masanin gaibu shi kadai, shine Allah, wanda ba wanda ya san gaibu sai shi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Alimul ghaibi wash shahada da kuma masanin ɓoye, masanin bayyane shine Allah. Fa yunabbi'ukum, wato dan ya baku labari bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Lura idan muka biyo ayoyin da aka faro daga jiya, an lissafa mutane ne. Akwai dai masu imani, su ne sahabbai da aka ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsan. To daga nan gurin kuma sai su an faɗi sakamakon su, jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim, suna cikin aljanna, Allah sa mu cikin su. Daga nan sai munafukai tsantsa waɗanda suka kware kan munafunci. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. An yi musu alƙawalin azaba iri biyu, ɗaya a nan gidan duniya, ɗaya bayan sun mutu a kabari, mafi girma kuma ta ranar tashin kiyama, Allah tsare mu. Sannan sai aka kawo ajin mutane na uku wanda suna da aiki na gari amma sun garwaya da me? Da mummuna. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim. Wannan an ba da labarin Allah zai musu gafara, Allah zai karɓi tubansu. To a nan sai aka kawo waɗansu daban wanda ba sa cikin waɗancan, ba sa cikin waɗancan, kamar an ware su ne, wani adadi ne yan kaɗan. Su ne Allah ce wa akharuna, akwai waɗansu daban, murjauna li amrillahi, a wata kira'a murja'una li amrillahi, su an jinkirtar da su, wato za a yi musu jinkiri li amrillahi zuwa ga al'amarin Allah. Imma yu'azzibuhum, ko dai Allah ya musu azaba suke ciki ba, an sa su cikin wani zama na dako na jinkiri, murja'una li amrillah, ana an jinkirtar da su, ba a riga an yanke hukuncin su ba, za a yi musu azaba ko kuma za a karɓi tuban su. In kuma aka ce murjauna li amrillah, an sa su kamar suna cikin fata na a karɓi tuban su, imma yu'azzibuhum, ko dai Allah ya musu azaba ko kuma ya karɓi tuban su. Wallahu ghafurur rahim, wallahu alimun Hakim, Ubangiji ta'ala masani ne sannan mai hikima ne. To waɗannan wanda aka ce an jinkirtar da su, bayani zai zo nan gaba, mai yiwa a darasin gobe in Allah ya kai mu, cewa dai su ma ɗin an karɓi tubansu. Su ne dai mutum uku nan da aka yi jinkirin karɓar tubansu, Ka'ab ibn Malik da sahabban nan guda biyu, waɗanda aka ce wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah ila akhir al-aya. Wato murjauna li amri Allah imma yu'azzibuhum wa imma yatubu alaihim wallahu alimun Hakim. Allah ce
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Waɗannan ayoyi da za su zo gaba suna magana a wani gungu na cikin munafukai ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Abu Amir Rahib Al-Khazraji. Abu Amir Ar-Rahib tun lokacin jahiliya sai ya shiga addinin Kiristanci ko Yahudanci, ma'ana da ya shiga ɗaya daga cikin addinin Ahlul Kitab a lokacin jahiliya. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira zuwa Madina, ya samu wannan mutum a Madina. Wannan mutum yana ganin cewa wato shi abin girmamawa ne cikin mutanensa, amma duk gaba ɗaya mutane da sun musulunta sai su koma ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya bakanta masa rai, hasada ta sa ya ƙi yin imani bayan ya fahimci gaskiya. Sai dai ya haɗa kai da Qurayshawa dan su zo su yaƙi annabi bayan an kammala yaƙin Badar. Aka ɗauro ɗamarar yaƙin Uhud. Ya zo tsammaninsa ‘yan ƙabilarsa alkhazrajiyun za su goyi bayansa, amma ba su goyi bayansa ba, suka tabar da shi. Sannan ya sake dai tafiya, ya bar garin Madina, yana ta neman dukkan wani abokin adawa da annabi don ya taya shi yin adawa da annabi, don ya taya shi gaba da addinin musulunci. To ana na a cikin wannan yanayi sai suka samu wata dabara da makida tasu ta munafukai, don ta kai shi ga matsayin har ya tafi ƙasar Rome don ya je ya kulla kawance da sarkin Romawa, ya ba shi sojoji na haya, ya zo shi zai taimaka a zo a rusa daular musulunci a Madina. To kuma a nan Madina yana tare da munafukai da suke tare da shi na cikin garin Madina. Sai suka je kusa da masallacin Quba, sai suka shaci wani fili, sai suka yi wani masallaci.
Da nufin cewa munafukai kar su rinka zuwa inda mummune suke, su rinka zuwa wannan masallacin. Kuma sai suka bayyana uzurinsu na fili, suka ce dalilin yin su shine dan duhun dare na sa dattijai ba sa iya zuwa sallar isha'i, to sai muka yi masallaci a kusa da gidajen mutane, ba sai sun je kubu ba. Sannan idan ana sanyi ba a iya zuwa sallah. Su ko manufarsu shine idan suka yi wannan masallaci, na farko su jajjawo irin nasu ya nasu a wannan masallaci masu adawa da musulunci. Na biyu, wannan ya sa su samu damar jefa shakka ga musulman da suke da raunin imani. Tunda koya ka ga masallaci, kai zaka kyautata zato bari ka je kai sallah, amma baka da tabbacin mai shi ya gina dan yaɗa kalmar musulunci, dan kare tutar musulunci, dan yaɗa sunnar annabi, ko dan wata manufa tashi ta karan kansa shi da ire-irensa. To dan haka sai suka mayar da wurin wani gungu na tara mutanen da suke dadawa da musulunci. To amma kuma suna ganin masallacin ba zai karɓu ba har sai sun je sun nemi annabi ya zo ya buɗe musu masallacin. Ka duba fa makida. Suka je suka samu annabi, suka lallashe shi cewa ya zo ya musu sallah. Idan ya buɗe musu masallacin to kenan ya zama karɓaɓɓe, duk jama'a za su zo. Manzo Allah kuma lokacin yana shirin yaƙin Tabuka, ya ce gaskiya ba zan samu zuwa ba dan saboda ina kimtsin tafiya yaki, sai in na dawo daga Tabuka sannan na zo. To a wajen kan hanyar dawowarsa kafin ya shiga Madina duka bai fi ni ɗaya ba ko kwana ɗaya ko wani adadi na kilometers, sai aka saukar da waɗannan ayoyi dan a faɗakar da shi wancan masallaci da ka alƙawarin zaka je ka buɗe musu ba dan Allah suka yi shi ba. Sun yi shi da manufar raba kan al'ummar musulmi, sun yi shi da manufar ya zama matattara na dukkan mai adawa da kai, mai adawa da addinin musulunci. Sun yi shi dan ya zanto zango na tara masu faɗa da addinin musulunci. Da haka kar ka je kai sallah a cikin sa. Ubangiji ya ce wallazina takazu masjidan diraran, da waɗanda suka riki masallaci a matsayin diraran, wurin cutarwa. Kaga masallaci ana yin sa ne dan ya zama mai wurin ibada, dan ayi sallah, dan ayi itikafi, dan ayi karatu, dan a karantar da Qur'ani, Qur'ani da tafsiri da fassara, a karantar da Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta na Imam Malik, a karantar da fiqh, a karantar da ulum, matattara dai ta ilimin shari'a. Sannan a bayar da dama bayi masu ibada za su je su zauna su karanta Alqur'ani ko wani abu. Don wannan manufar ake masallaci. Duk wanda ya masallaci da wata manufa daban ba wannan ba, kenan ya rusa manufarsa ta yin masallaci. Sannan duk wanda yi dan waɗannan manufofin kuma zai yi dan Allah, ba dan in ƙwace al'ummar masallacin wani ba, ba dan in karya wani ba, ba dan wani kaza ba, a'a ni dai dan wannan masallaci ya zanto matattara ta gaskiya. In mutum gaskiya yake so gashi, to shikenan, ko da masallatai sun zama 100 a gari ɗaya, in dai adadin mutane suka buƙata ta sa aka haka, ba a saɓawa Allah ba. Amma in buƙata ba ta kai ba sai wani yayi dan wata manufa, to ana jin tsoron ya zama masjidid dirar, masallacin cutaswa. Ubangiji ya ce wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin, waɗanda suka riki masallaci da nufin cutaswa, wa kufran da kuma kafirce ma Ubangiji, wa tafriqan bainal mu'minin da ƙoƙarin raba kan mummunai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, da kuma wurin tanadi da shiri ga dukkan wanda ya saba wa Allah da manzansa, wanda yake yakar Allah yake yakar manzan Allah, idan ya zo masallacin za a karɓi masaukinsa. Duk mai adawa da risala da manzan Allah ya zo da ita, risala muhammadiyya, in ya zo masallacin za a goyi bayansa. To duk wanda wannan ita ce manufarsa sadakan masallacin su, to kaga bai zama masallaci na gaske ba. Shine wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, ya zama matattara. Irsad wato ana fassara shi da idad, wato wurin da ake bayar da training ga waɗanda suke haraba Allah wa rasulahu min qabl. Dama sun taɓa yakar Allah, sun taɓa yakar manzon Allah a tarihin baya, sun taɓa da adawa da addinin musulunci a tarihin baya, sai a ba su mafaka a wajen. Ko irsad ya zanto intizar, yani makanul intizar li kulli man haraba Allah wa rasulahu min qabl. Sai Allah ce wala yahlifunna in aradna illa al-husna, wala yahlifunna, amma za su rinka rantsewa da Allah, in aradna illa al-husna, wallahi ba wata manufa da ta sa muka riki wannan masallaci na mu sai neman lada. Lafazin alhusna neman lada ko neman sakamako. Wallahu yashhadu innahum lakazibun, Ubangiji ta'ala yana ba da shaida cewa ƙarya suke ba dan neman lada suka yi ba. Dan haka la taqum fihi abada, kai annabi kar kai sallah a cikin sa har abada. Lafazin la taqum ta'birun bil qiyam al murad bihi salah. Qiyam tsayuwa ai ɗaya ne daga cikin bangarori na sallah, kamar qumil laila illa qalila, an gane ku, an tahira baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud, an gane ko, tahir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Ma'ana kaga al qiyam tsayuwa kenan. Dan haka dai la taqum fihi abada, kar kai sallah a cikin sa har abada.
La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, lalle masallacin da aka azhar sashin ginin sa akan takawa tun ranan farko ta ginin sa, a haqqu an taquma fi, shine yafi cancanta ka tsaya kai sallah a cikin sa. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, a cikin sa akwai mazaje waɗanda suke son su tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Ubangiji yana son waɗanda suke tsarkaka, wato waɗanda suke tsarkaka daga datti, daga najasa, daga dukkan abin da bai dace ba. Malamai suka ce abin da ake nufi da masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi shine masjidu Quba. Waɗansu kuma suka ce a'a, masallacin da farkon ginin sa dama akan harsashin takawa shine masallacin Annabi da ke Madina. Ma'ana ko dai masallacin Quba ko masallacin Madina. Dangane da masallacin Annabi da ke Madina, hadisi cikin Muslim ya nuna shine masallacin da dama ussisa ala taqwa min awwal yawmin, an azhar sashin ginin sa akan takawa. Amma masallacin Quba shi kuma akwai hadisi da Ibn Majah ya rawaito da Imam al-Hakim an-Naisaburi, su ma sun hadisan na nuna cewa masjidin Quba, masallacin Quba shi ake nufi da wannan. Al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce la ta'arudu bainal qawlain, ba cin karo tsakanin zantukan guda biyu, domin lalle masallacin Quba an azhar sashin ginin sa ne akan takawa, ha ko masallacin Madina na manzon Allah an azhar sashin ginin sa akan takawa. Banda su kuma akwai waɗansu masallatan da aka gina harsashin su akan takawa. Sai dai in har masallacin Quba ya samu wannan matsayi, to lallai masallacin Madina ya fi shi cancanta. Samun masallacin Madina baya rushe masallacin Quba shi ma ya zanto haka. Samun masallacin Madina da Quba su zanto cewa ussisa ala taqwa min awwal yawm, a ranar ginin dama dan Allah aka kafa su, baya hana waɗansu masallatai a Maiduguri, waɗansu a Kano, waɗansu a Kaduna, waɗansu a waɗansu wurare na duniya, su ma ya zanto an kafa su akan wannan. Ashe ishara ce ake cewa duk masallacin da zaka je kai sallah ya zanto ya bayyana a gare ka a fili, wanda ya gina masallacin in mutum ɗaya ne, waɗanda suka gina in adadi ne na mutane, to lalle sun gina don Allah, don neman yardan Allah. Kai ka fahimci haka a gani na zahiri, ko da a zuci ba haka ba ne ba, kai ka riga ka kuɓuta a wajen Allah. To irin wannan masallacin can zaka je. Dan haka malamai suke kafa hujja da wannan ayar cewa ashe akan je masallaci ba wai dan ginin sa kadai ba, a'a, dan irin mutanen da suke sallah a ciki. Idan irin mutanen da suke sallah a ciki wato masu takawa ne, masu tsoron Allah ne, tsantsar Ahlus sunna ne, ba yan bid'a ba, to wannan masallacin shi ya fi cancanta ka shiga, dan fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Amma masallacin da ake bid'a, ai kaga babu waɗansu mutane da zaka ce yuhibbuna an yatatahharu. Ya suna bid'a za a ce yuhibbuna an yatatahharu? Sai waɗanda suke sunna su ne yuhibbuna an yatatahharu. Sai waɗanda suke kan tauhidi babu shirka su ne rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Dan haka dai kallon gini yana da muhimmanci, wace manufa ta sa mutum ya gina, sannan kuma waɗanda suke ciki suke raya masallacin a yanzu shine ɗaya daga cikin abin da zai ja hankalinka ka makalkalewa masallaci. Lalle ya zama matattara ta yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta taimakon addini. Allah sa mu cikin su. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ce
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan, shin yanzu masallacin da magininsa ya sanya harsashin gininsa akan harsashi na taqwa da kuma neman yardan Ubangiji, shin irin wannan masallaci shine mafi alkhairin wuri da mutum zai je yayi ibada? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har, ko masallacin da wanda ya aza harsashin gininsa dama ya aza ne ala shafa jurufin harin, a bisa ga gabar wani rami na halaka, fanhara bihi, dan haka zai rufta da shi fi nar jahannam, cikin wutar jahannama. Yanzu irin wannan masallacin shine zaka yi sallah a ciki? Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji baya shirye da mutanen da suke azzalimai.
A taƙaice dai, Ubangiji ta'ala a cikin wannan aya yana jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wancan masallaci da Abu Amir Rahib suka je suka gina shi da ire-irensa, ba fa akan harsashin takawa suka gina ba. A'a, masallacin ka kai annabi da masallacin Quba, waɗannan masallatai da waɗansu ire-irensu su ne waɗanda aka za harsashin ginin su akan takawa. Amma wancan ko ba akan takawa ba ne, tunda ko ba akan takawa ba ne, ba amfanin ka je kai sallah a cikin sa. Wato ana jan hankalin annabi kenan da wannan aya. Kamar yadda kuma na faɗa, faɗin ayar na nufin duk inda aka samu masallatai guda biyu, nan ga wannan, nan ga wannan, kuma sun zama kusa da kai, ka iya zuwa wannan, ka iya zuwa wannan, to za ka kalli wanne ne kake ganin an tsarkake niyya wajen ginin sa, wanne ne kake ganin waɗanda suke cikinsa suna neman gaskiya, suna ƙoƙarin, suna kokowar sai an bi sunnar annabi, ba a yin bid'a, ba a kaɗa kaɗa a cikin masallacin, ba a abin da ya saba wa Allah, to irin wannan masallacin shine zaka je. Amma duk wanda kaga ana bid'a sai ka kauce masa, ka je inda ba a bid'a. Lalle abin da zaka lura, a samu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, lalle kuma a samu wanda suka gina lalle da kyakkyawan niyya suka gina. Wannan kamar yadda na faɗa abu ne na zahiri, baka san abin da ke cikin zuciya ba. Abin da ya bayyana gare ka shine abin da zaka yi aiki da shi. Allah ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim. Wannan ginin da suka gina ba zai gushe ba ya zama abin shakka a cikin zukatansu. Wato su da kansu sun riga sun tabbatar, tun da mummunan niyya gare su, ba dan Allah suka yi ba, ba su da tabbas cewa daidai suka yi. Don kamar yadda manzo Allah ce al-ismu ma haka fi nafsika, wato shi zunubi ko laifi shine abin da kai kanka a zuciya na maka kaikayi, ko da a fili ka bayyana kishiyar haka, amma a zuci kana ji a jika. Yanzu duk mai bid'a a zuci yana ji a jika, musamman in ya gane bid'a ce amma yana karewa tun da ya mayar da ita hanyar cin abinci, to a zuci yana ji a jika. Duk mai wani aikin sako ko da ya halatta a fili, amma a zuci yana ji a jika. La yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim, sai ya zama wani abu ne da ke haifar da shakka a cikin zuciyarsu. Ina fata an fahimta. Illa an taqatta qulubuhum, sai fa in zukatansu sun yanke, ma'ana sai fa in mutuwa ta zo. Dan dakatawar zuciya da daina bugawarta ai alama ce cikin alamu na mutuwa wanda babu kokonto a kansa. Wallahu alimun hakim, Ubangiji ta'ala shine alim, masani, sannan kuma shine hakim, wato wanda yake mai hikima. Sai Allah ce
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum, lalle Allah ta'ala ya saya daga wajen mummunai. Me ya saya? Anfusahum, kayukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wato su ba da kansu dan musulunci ya ci gaba, su ba da dukiyoyinsu dan kalmar Allah ta ɗaukaka. Wannan shine hajar da su suka sayar wa Allah. Farashin da Allah zai ba su shine bi anna lahumul janna, wato ainihin aljanna ta tabbata a gare su. Ka ba da kanka, ka ba da dukiyarka, shi kuma Allah ya baka aljanna. Ka jefar da kan naka da dukiyar taka duk mallakarsa ne, domin lillahi mulku samawati wal ard. Abin da yake mallakarsa ya baka kuma ya saye shi a wajenka, da abin da kuma ya fi wanda ya karɓa a wajenka. Ai wannan fadar rahamarsa kenan ta kawo haka. Yuqatiluna fi sabilillah, su je su yaki dan ɗaukaka kalmar Allah. Fa yaqtuluna, su kashe abokanan adawa, wa yuqtaluna, su ma a kashe su. A wata qira'ar fa yuqtaluna wa yaqtuluna, sai aka gabatar da mabni lil majhul alal mabni lil ma'lum.
Wato wannan abin da yake nufi, wani sashi cikin su a kashe su, wani sashi kuma su kashe kafirai. Dama yaki haka yake, babu yaƙin da babu hasara a ciki, sai dai baka fatan hasaran ka ta yawa ne, ka fi fatan abokin adawar ka hasarar ta tafi yawa. Yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun. Za su yaki dan ɗaukar kalmar Allah, su kashe su ma a karsu. Su idan an kashe su sun yi shahada, su kuma in sun kashe sun kashe wanda bai yi shahada ba. Wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawali ne na Allah wanda yake tabbas baya tashi. Fit taurati wal injil, cikin at-taura da cikin Linjila, wal qur'an da kuma a cikin alqur'ani. An yi alƙawali cikin at-taura, littafin da ke hannun Yahudawa, in har ba su ɓoye ba, in ba su yi magudi ba. An yi alƙawali cikin Linjila, littafin da ke hannun Kirista, in har ba su ɓoye ba, ba su yi magudi ba, akwai jihadi. Akwai jihadi a cikinsa, a yada kalmar Allah. To kaga ashe ba ta'addanci ba ne ba. Jihadi ba ta'addanci ba ne, jihadi adalci ne. Ya sha bamban da faɗace-faɗace irin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka yi, aka kashe miliyoyin mutane a banza. Ya sha bamban da faɗace-faɗace irin wanda a yau ake yi a sasanni daban-daban na duniya, waɗanda ake karkashe mutane a banza. Jihadi yaƙi ne na adalci, tsarkakakken yaƙi ne, ba ya da datti a cikinsa. Akwai shi a cikin Attaura, littafin Yahudu, akwai shi a cikin Linjila, littafin Kirista, in dai malaman su ba su ɓoye ba, in ba su jirkita shi ba, in ba su garwaya da son zuciya ba. Gashi kuma a cikin Alkur'ani mai girma, shine wa'adan alaihi haqqan fit taurati wal injili wal qur'an. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya fa Allah cika alƙawali? Babu wanda ya fa Allah cika alƙawali. Fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bih, ku yi bushara da irin wannan cinikayya da kuka kulla tsakaninku da Allah. In har kun yadda kun ba da kan naku da dukiya, to tabbas shi kuma Allah ya ajiye muku farashin yana jiran ku, ita ce aljanna da duk abin da ke cikin ta na kayan ni'ima. Fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi, ku yi bishara da wannan cinikayya da kuka kulla tsakaninku da Ubangiji subhanahu wataala. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, wannan abin da aka ambata shine rabo wanda yake mai girma. Rabo mai girma gawa at-ta'ibuna, al-abiduna, al-hamiduna, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Idan an ce at-ta'ibuna, mutanen da suke tuba daga kafirci zuwa ga imani, daga bid'a zuwa ga sunna, daga ayyukan sabo zuwa ga ayyukan da'a, daga san rai zuwa ga ikhlasi. At-ta'ibun kenan. Al-abiduna, mutanen da suke ibada ta farali da ta nafila, sawa'un ibada ta dukiya kamar zakka, ko ibada ta gangan jiki kamar sallah da azumi, ko ibada da ta jibinci dukiya da gangan jiki kamar jihadi, ga dukiya ga gangan jiki, kamar aikin hajji da umara, ga dukiya ga gangan jiki da sauransu. Duk dai suna yin ibada ta farali da ta nafila, ta dukkan waɗannan nau'ikan ibadoji. Su ne al'abidun. Sannan sai alhamiduna. An ware alhamiduna duk da za su shiga cikin al'abiduna, su ne masu godiyar Allah da baka, yawan yawaita faɗin alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Dan Allah shi ake godewa da fari, shi ake godewa da ƙarshe. Walahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Da haka ya buɗe waɗansu surori da hamdala: alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard. Kuma ya rufe waɗansu surorin da hamdala: wa taral mala'ikata hafina min hawli al arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Aka kulle surar da wannan aya: dallahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Sune alhamiduna. Sannan sai mai as-sa'ihuna. Lafazin as-sa'ihuna, waɗansu malamai suka ce masu azumi, haka suka fassara kalmar. Waɗansu suka ce ba masu azumi ba ake nufi, ana nufin as-sa'ihuna masu kai kawo a ban kasa, tafiya ta ɗaukar izini, ba tafiyar buɗe ido ba, tafiyar wa'azi. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Tafiya dan ɗaukar izina, tafiya dan yaɗa wa'azi, tafiya dan neman ilimi, tafiya dan jihadi, duk wannan suna cikin as-sa'ihuna, matafiya. Tafiya dan neman halal, ka kare mutuncin kanka, ka kare yunwar iyalinka, duk wani nau'i ne na siyaha, as-sa'ihuna, masu kai kawo. Tafiya dan ka je wata daula da ta rushe a baya a tarihi, ka ɗauki izina cewa mu ma watan wata rana ba ma nan, duk wannan yana cikin tafiya wato ta ɗaukan wa'azi da izina, su ne as-sa'ihuna. Sannan sai mai arraki'una sajiduna. An ambaci ruku'i da sujada, ana nufin sallah. Al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar, masu umarni da kyakkyawa, Sannan kuma suna hani daga mummuna. Wal hafizuna li hududillah, masu ƙoƙarin tsare dokokin Allah, dokokin Allah a karan kansu, sannan su tsare dokar Allah a duk abin da suke da iko a kansa. Yana da iko akan matarsa da 'ya'yansa da makwabtansa da yaran gidansa, ya sa su bi Allah, to zai tsare dokar Allah akan wannan. Yana da iko akan masarautarsa, gundumarsa, district ɗinsa idan hakimi ne, jiharsa, karamar hukumarsa in shugaba ne na karamar hukuma, to zai ƙoƙari ya kiyaye dokar Allah wanda zai iya a ƙarƙashin sa. Alhafizun li hududillah kenan. Allah ce wa bashirul mu'minin, kayi bishara ga waɗanda suke mummunai, wato waɗanda suka cika waɗannan ababen da aka ambata. Wannan aya ya yan uwa musulmi akwai ragowar bayani a cikin ta mai muhimmanci, amma sai dai mu tashi akan sa gobe idan Allah ya kai mu. Kar ku manta da cewa kuma goben da safe ƙarfe 10 akwai lacca da aka keɓance ta dan mata kaɗai, wanda ita za a rufe dukkan darussa da suka shafi mata na wannan azumi daga goben idan Allah ya kai mu, gobe da safe ƙarfe 10 a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana.